Yauwa, kamar yadda kuke gani, za mu yi magana akan yadda ake ba wa WhatsApp tsaro. Amma dai kafin mu yi wannan, daga farko dai kada wani ya ce maka an turo ma wani abu, wasu lambobi ka bashi. Shine tsaro na farko. Yauwa, sannan kuma sai ka ajiye wannan ɗinka ya zama a wajen chat ɗin nan. Yauwa, kar ya zama a wajen status ko wajen call, ya zama a wajen chat. Da haka sai ka je ka garzaya ka tafi wajen main setting nan ɗin da dot dot ɗin nan guda uku daga nan hannun hagu, sai ka zo ka hannun dama, sorry, sai ka zo ka taɓa shi haka. Yauwa, to sai ka je settings sai ka yi haka. In ka taɓa settings a nan wajen, to a nan wajen sai ka je ka nemi gashi nan account na farko. To a nan wajen sai aka ce privacy security, sai ka taɓa security ɗin nan. Yauwa, to wannan wani security ne na devices, shine to get notification when security code change. Yauwa, ba shi ba, sai mu taho nan two factor authentication. Yauwa, to idan ka zo nan two factor authentication ɗin nan na yi enabling. Yauwa, to amma gashi nan in zan disabling, ga kuma email ɗina da yake kai nan, sannan kuma gashi nan kuma nan daga saman nan ya sa mun tick, ya sa mun good, ga alamar password nan sai mun good. Yauwa, two factor authentication is enabled, shi ke nan. Yauwa, bayan baka ba kowa code ɗinka ba kuma ka zo ka yi activating wannan, so ba wanda zai iya shiga ma wannan. Shi ke nan yanda ake ba WhatsApp kariya. Babu wani abu da ya wuce wannan. Cikin ɗan lokaci ƙalilan ka je ka rufe WhatsApp ɗinka. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Na gode.